العظيم.
Sayyiduna Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Alhamdulillah, yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kun ji wannan tahani'a, kowa ya san me yasa muka kawo wannan tahani'a. Ba don komai ba sai dai don shiganmu a cikin watan nan mai albarka, wata da aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya fidda mu a cikin duhun kafirci, ya shigar da mu a cikin haske na imani, kuma wanda Allah ya aiko shi ya zamo rahmatan lil alamina, jin kai ga talikai baki ɗaya. Akan haka kuna tare da sauti na Fitiyan Khuddamil Faida a ƙarƙashin jagorancin Za'imul Harakatin Tijjaniya al-Islamiyya al-Ganiya, Maulana Ashe Alhaji Abdulwadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhuma, wadda kowace safiyar Lahadi take kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci da zantukoki akan at-tasawuf da turkus sufiya. Alhamdulillah, yau muna tare da ku dace da shiganmu a cikin wanga wata. Yau yana da 5 Rabiul Awwal kenan, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda kuma yayi daidai da 4 ga watan nan na Disamba, miladiya 2016. Alhamdulillah, a yau za mu kawo muku ainihin zance akan wannan wata, wata na Rabiul Awwal. Mu muna cikin wa'annan muka yadda wata ne mai falala, wata ne mai daraja, bal yana daga cikin fiyayyun watanni na addinin Musulunci, saboda mun samu wa fiyayyen halitta, kamar yadda malam mai tahani'a a cikin tahani'a wani wuri yana cewa: "Qad manna zul ifdali bi afdalir rijali fi afdalil layali bil baladil mufaddali." To, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Za mu kawo muku zance akan menene falala na wannan wata, maulidi da muke yi a ciki, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene falalansa? Mu mun yadda yana da falala. Za mu kawo muku falala daga ciki saboda mu duka mu albarkatu da albarkan wannan wata. Wanda zai mana wanga zance shine babana a Sheikh As-Sa'id, a Sheikh Al-Ustaz Sa'id Muhammad Jibril, wanda muka sani da Malam Ofa Young Sise, shine wanda zai mana wannan. Akan haka akwai baiwan Allah, ‘yar uwanmu, ɗiya take ga ainihin babanmu kuma yayanmu Malam Nuriya, mai suna Sister Asama'u, ta ba mu ainihin 500 Ghana cedi, 500 cedi, bi ma'ana tsohon kuɗi shine 500, sabon kuɗi 50 Ghana cedi. Ta ce a yi wannan wa'azi, mu ma a matsayinmu na dan uwanmu ne, babanmu ne kuma yayanmu ne, mun cika wannan kuɗi ya yi 200 Ghana cedi. Wa'azin da za mu yi yau, ladan shi zuwa ga Malam Nuriya, ya samu shekara 2 kenan da rasuwansa, Allah ya ji kansa. Sista Asma'u ta ce bayan Malam Nuriya, iyayenta da kakanni da suka gabata, Allah ya ji kansu. Sa'an nan surukanninta kuma sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya sa sun huta. Sa'an nan kuma mahaifiyarta tana cikin hali na rayuwa, sana'an mahaifiyar nan Allah ya sa albarka a ciki. Ita kuma Sista Asma'u zatin kanta, bukatunta duka Allah ya biya. Akan haka malaminmu zai kawo mana zance kamar yadda na nuna falala na watan Ramadana da aini na wata na Rabiul Awwal, sa'an nan da falala na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan mun gabatar da godiya zuwa ga Allah, muka biyunta da neman tsira da amincin Allah ya tabbata ga fiyayyen halittan Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna taya kawunan mu murna, mu nema dukkan musulmi na duniya farin ciki, barka da tawowan wannan wata mai alfarma, wa khasatan duniya na sufaye. Wannan wata na shahar Rabi'il Awwal wata ne mai girma a tarihin musulunci, saboda a cikin wannan wata Allah ya yi ma duniya baiwa wadda ba irinta. Shine samuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo bajiki a duniya. Allah ya fifita wannan wata a cikin watanni 12, ita ce wata da Allah ya keɓance ta ciki aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka wannan wata na Rabi'il Awwal yana daga cikin falala da Allah ya fifita ta da shi, bayan kasancewanta cikinta aka samu haihuwan Annabi. A cikin wannan wata na Rabi'il Awwal guda guda, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, ya bar Makka ya koma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka ranar Alhamis, ya shigo Madina ranar Litini, tana da 12 ga watan Rabi'il Awwal. Haka a cikin wannan wata na Rabi'il Awwal, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya gama aikinsa, zamansa na duniya ta kare, da zai koma ga Allah, ya koma ga Allah a cikin watan Rabi'il Awwal. Sa wannan wata wata ne mai girma a tarihin musulunci. Idan watan Rabi'il Awwal ta saya, za ka ga duniya duka sai ta ɗau harami, ana buki na murnan haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dukkan inda za ka kewaya zawaya, wa khasatan inda yake 'yan ɗarika Tijjaniya ko waɗanda suke sufaye, duk inda za ka kewaya za ka samu tahni'a, ana yin ta masallatayya, ana yin ta unguwanni, kuma duniya duka tana ɗau harami da bukin murnan haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa khasatan duniyan sufaye. Amma wasu ƙasashen idan watan Rabi'il Awwal ya samu 12, to wannan ranan yana zamowa public holiday, ana ba da hutu magarin baki ɗaya don girmamawa ga wannan wata na haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Me yasa? Saboda wannan rana shine 12 ga watan Rabi'il Awwal, rana ne mai girma hatta a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zatin kansa. Annabi ya kasance yana girmama ranan haihuwansa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi Muslimu, yayin da aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da dalilin yin azuminsa ranar Litini, shi manzon Allah ya ce, "Zaka yawmun wulidtu fihi," rana kenan da an ka haife ni. Kaga Annabi ma na girmama ranar haihuwan shi, ya ce ina azumi a ranar Litini saboda ran da aka haife ni kenan. Wannan shine dalili da hujja mafi inganci akan shar'anta murna da ranar haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don annabin da kanshi yayi murna da ranar haihuwansa da yin azumi. Mu ma muna murna da ranar haihuwansa da cin abinci da sa tufafi mai kyau da kuma karanto makawunanmu tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Maulidi da murnan bukin haihuwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, malumma sun kasu kashi uku a cikin hukuncin maulidi. Na daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin cewa maulidin Annabi abu ne mai kyau, bai saba ma shari'a ba, bal Allah ma yayi umurni da shi. Don me muke nufi in an ce maulidin Annabi? Shine izharu sururi bi kudumi yaumin aw shahri wiladatihi, bayyanar da murna da farin ciki da haɗowan lokaci ko rana ko watan da an ka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk masu maulidi in ka tambaye su me yasa kuke taruwa, Ku kashe dukiya mai yawa, ku ciyar da abinci. Jawabi za ka ji sun ce muna yi ne saboda farin cikinmu da girmamawanmu ga ranar haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga ko in ko abin da ya tara masu maulidi ke ga, wa haza ma'amurun bihi shar'an, shari'a ma ya yadda da haka. Don haka za ka samu 'yan ga jama'an da suka yadda cewa maulidi abu ne mai kyau, suna taro a yi bukin ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar sufaye wanda kullum ana yi haka. A cikin malumma akwai waɗanda suka tafi kan maulidi abu ne mai kyau, bai saba ma shari'a ba, shaidai cewa su ba su yi, amma yana da kyau, kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya. Wannan malamin tare da akidan shi ba akida ne na masu maulidi ba, kuma baya maulidin Annabi, amma da yake ilimi amana ne, abinda ya faɗa kan maulidi ya yi zance na adalci, ya ba da hakkin ilimi. Ka duba a cikin littafin Ibn Taimiyya mai suna Iktida'us Siratul Mustaqim, wanda aka tabba'a daga Darul Hadith. Ka duba safha na 266, ka ji abin da Ibn Taimiyya ya faɗa akan maulidi da masu maulidin. Yana cewa, wa kazalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi, haka yana daga cikin abin da wasu mutane suka kirkiro suna yi, imma mudahatin lin nasara fi miladi Isa alaihi salam, imma ya zamo suna kwaikwayo da nasara a cikin murnan da nasara ke yi ranar haihuwan Annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ko ko a'a suna taruwa ne su yi murna domin soyayyansu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ta'aziman lahu, da kuma girmamawa gare shi. Shi wannan malamin ya ce, wallahu kad yuthibuhum ala hadhihi almahabba, ya ce babu shakka Allah zai ba su lada akan wannan soyayyansu ga Annabi, wal ijtihadi, da kuma wannan ijtihadi da suka yi. Don Allah, don me muke taruwa? Mahabbatan lin nabiyyi wa ta'ziman lahu, soyayyen mu ga Annabi da kuma girmamawa gare shi. Wannan shine dalilin taron maulidi. To ga wannan malamin ya ba da amana na ilimi kuma ya yi adalci, shi ya ce tare da bai yi, amma wannan abin da suke tun da manufa ne mai kyau, to za su samu sakayyar a wurin Allah. Sai ya ci gaba yana cewa, fa inna haza lam yaf'alhu salaf, a taru saboda murna ga ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam magabata ba su yi ba, in ji malam. Ya ce amma ma'a qiyamil muqtada lahu wa adamil mani'i min, tare da magabata ba su yi ba, amma fa abu ne mai kyau kuma ba nassin da ya zo ya hana. Adamul mani'i minhu, a Alkur'ani ba ka samun nassi karara wanda ya zo ya hana ka kuyi maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka in ka koma a hadisai ba za ka samu ba. To kaga wannan malamin abin da ya fada kenan game da maulidi. Haka koma ka duba littafin wannan malamin har wa yau Ibn Taymiyya mai suna Fatawa Ibn Taymiyya, juzu'i na 23, shafi na 134, ga abin da yake faɗa kamar haka. Yana cewa fata'azimul maulidi wattikhazuhu mausiman kad yaf'aluhu ba'dun nas. Girmama ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama har a riki ranan nan wani rana na buki musamman da ake yi, ya ce wasu mutane na yi. Wa yakunu lahum fihi ajrun, lada mai girma zai tabbata gare su fihi a cikin wanga abin da suke yin ga. Me yasa? She kyautata muna zato, ya ce li husni kasdihim, saboda kyakkyawan niyyansu, saboda kyakkyawan manufansu. Meye manufan? Girmamawa ga Annabi da soyayya zuwa gare shi. Wa ta'azimuhum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyya ya ba mu hanzari da kuma girmamawa da muke zuwa ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan adalci kenan na ilimi. Don haka malami in an ce kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya nuna maulidi abu ne mai kyau, ya yi zance mai kyau kan maulidi, Sai ka ji wani yana cewa a'a, to ai nan yayi kuskure, tunda ya nuna maulidi abu ne mai kyau, shi dai yayi kuskure. Allahu akbar. In dai ya faɗi abin da ya saba ma son zuciyanka shine kuskure, amma in ya faɗi wanda ya dace da son zuciyanka, wannan wurin malam yayi daidai, shi dai ka yi ma ilimi adalci. In Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda yake baya da akidan maulidi, amma ya yi zance mai kyau kan maulidi, da yake magana ne da ya saba ma yadda kake so, ka ce nan ya yi kuskure. Amma in ya faɗi inda ya yi suka ga sufaye, ya faɗi maganganu masu zafi zuwa ga janibin sufaye, wannan da yake ya dace da son zuciyanka, a nan dai malam ya yi daidai. To in kaman shi na yana kuskure, shi dai kai ma in ka ce maulidi baya da kyau, kai ma ka yi kuskure. Ibn al-Qayyim al-Jawzi shi ma ya faɗa a cikin hakkin maulidi. Wa'yanga malumman ga duka malumma ne da yake akidansu ba akida ne na sufanci ba. Yana faɗa yana cewa a cikin littafinsa mai suna Madarijus Salikina, in ka samu wannan littafi ka duba page 498, ka ji abin da Ibn al-Qayyim al-Jauzi yake faɗa a cikin hakkin maulidi da masu yin maulidin. Yana cewa kaman haka: wal istima'u ila sautin hasanin fi ihtifalatil maulidin nabawi aw ayatin munasabatin diniyatin ukhra fi tarihina lahuwa mimma yudkhilu at-tuma'aninata ila al-qulub. Wai saularan murya wanda ake rairayewa na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wurin taron maulidi, ko karanto wasu ayoyi na Alkur'ani da ke nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin taron maulidi, wannan malamin ya ce wannan abin yana daga cikin abin da ke shigar da nasuwa a cikin zukatan mu'minai. Kuma wa yu'ti sami'a nuran minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, dukkan mai tsaulara kan ya tashi zuciyar shi na kara ɗaukan wani haske na daga soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga waɗanga malumma sun yi ma maulidi adalci, tare da ba su da akidan maulidi, amma da yake abu ne mai kyau sun ba da amanan ilimi. Malumma na ƙarshe su ne waɗanda a cikin hakkin maulidi mun ce malumma gida uku ne. Malumma na ƙarshe su ne waɗanda suke ganin yin maulidin bai da kyau, bai dace da shari'a ba, kuma har suka ƙetare iyaka suka kai matuka a cikin kamanta masu maulidi da mushrikai. To Allah ya fi musu da wannan mummunan zato da suka yi a cikin ahlul iman, mazuwa imani. Kuma ba abin da ya ɗauke su zuwa ga yin haka shi ɗayan abu uku. Na farko, in ma ƙarancin bincike, bincike ba ta yi zurfi ba, she sa suke ganin maulidin Annabi ba ya da kyau. Ba su tsaya kan bai da kyau ba, she suka kamanta masu maulidin Annabi da masu bautan gunki. Na biyu, ko ƙarancin fahimta, yakan yi mutum ya yi bincike amma bai fahimci abin da ya binciki ba. Na uku, hawan nafs, bin son zuciya. Yana yi wa a'a ya yi binciken ya gano, amma son zuciya ya hana shi bayyanar da gaskiya. Allah mana sari da waɗannan ababa baki ɗaya. Muna kira ya mu mazowa imani, ya masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna rikai sheku da kulawa da murna ga ranar haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a kula da yin maulidi. Me yasa? Li'annahu amanun fi zalikal am. Yin maulidin Annabi babban aminci ne ga dukkan ƙasan da ke yi har wannan shekarar nan ta kare, sabuwar shekara ta shigo. Duk inda aka taru aka yi maulidin Annabi, to maulidin annabin nan na zama muku babban aminci da kariya ma wannan ƙasa har kuma shekara ta sake zagayowa. Wanga zance na ba magana na ba ne, na riko shi ne ga wurin wani babban malami wanda ake ce ma Alhafiz Ibn Jauzi, shi ya faɗi wanga magana. Taron maulidin Annabi babban aminci ne. In ana bukatan ƙasa ta zauna lafiya, to a ta maulidin Annabi cikin garin. Wannan zai zama muku babban aminci. Ashahu Alhafiz Ibn Jauzi ya fada a cikin littafinsa mai suna Almawahibul Laduniya. Ka duba juz'i na farko, shafi na 27, wannan malamin na cewa Innahu amanun fi zalika al'am. Maulidin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam yana zamowa aminci a cikin shekaran da aka sayar da ita. Wa bushra ajilatun binailil bughya wal maram, kuma bushara ne na gaggawa da samun guri da kuma abin nufi. Ka tambaye mu masu maulidin, alhamdulillahi, gurinmu mun samu, abin nufinmu kuma mun samu. Bisa wannan zance gaskiya ne, ba shakka a ciki. Na'am, fadina da na ce ya masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ina nufin wanda bai maulidi ba masoyin manzon Allah ba ne, ba manufa na kenan ba, domin soyayyen manzon Allah bata takaita kan maulidi kawai ba. Balle a ce wanda bai maulidi kuma bai sukan maulidin, shi dai ba masoyin manzon Allah. In mun faɗi haka ba mu maka adalci ba, don son Annabi ba shine yin maulidi kawai ba. Sa'ilin nan hakikanin soyayyen manzon Allah shine bibiyan sunnansa, bin ma'aiki a cikin karantarwansa, bin ma'aiki a cikin abin da ya umarni, bin ma'aiki a cikin abin da ya yi hani. Wanga shine hakikanin soyayya. Don haka sha'iri ke cewa: ta'sil ilaha wa anta taz'amu hubbahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana cewa kana son Allah, amma kuma kana saba mai. A wannan kiyasin kan gaba daidai ba ne. Kana saba ma Allah kuma kana riya cewa kana cikin masoyan Allah. Shi ma ne gaya muna hakikan abin da ake nufi da soyayya, ya ce innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da aka samu masoyi da'iman mai biyayya ne ga abin da masoyinsa yake kai. Don haka in mun ce masoyan manzon Allah, ba muna nufi wanda bai maulidi ba masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a fahimce mu. To amma ka kama maulidi kawai kana yi, amma kana saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan soyayya ne amma takaitatta, bata cika ba. Haka kuma a same ka kana bibiyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kana inkarin bayyanar da murna da godiya da farin ciki da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewar shi shine rahmatan lil alamin, bi ma'ana kana inkarin maulidin Annabi, baka yi. Kana bibiyan sunnansa, su sallah, su azumi, su zakka kana yi, amma baka taron maulidin Annabi. Wannan shi ma soyayyen ne amma bata cika ba. Kaji maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, dan ya gwada maka bin duka ya hau kai, yana cewa: iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya sa kafa ya cira, ni Ibrahim Inyass ni ma nan nake sa kafa. Me yake nufi? Ina bibiyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da rana ɗaya ba za ka samu ni Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu na aikata abin da yake bai halatta ba a cikin shari'ar musulunci, don bibiyan sunnan manzon Allah. Kuma Shehu Ibrahim na maulidi. To kaga ashe haɗa biyun shi ya fi, wanda ya haɗa biyun ya fi wanda ya yi riko da ɗaya kawai. Mu taron sufaye muna gode ma Allah, Allah ya muna gamkatari mun hada wanga abu biyu. Muna muna sallah kamar yadda waɗanda ba su yadda da maulidin ba suke sallah, muna azumi, muna zakka, muna haji, sa'annan mun halatta abin da Allah ya halatta mana, muka haramta abin da Allah da manzonsa suka haramta mana, kuma muna kamanta umarnin Allah da manzonsa gwargwado, sannan muna taron maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda inda ba don shi ba, ba mu san sallan ba, wala azumin, wala arkanul islamil khamsi, wanda inda ba don shi ba, ba mu san Allah ba ma balle mu bauta mai, wanda inda ba don shi ba, ba mu san halan ba min haram, daga haramun. Shi kaga mun taru don shi mu yi murna da samuwansa, wanda inda ba don shi ba, da Allah bai halicci duniya da lahira da abin da ke cikinta ba. Muna taruwa saboda shi, mu bar kasashenmu, mu bar gidajenmu, mu bar iyalanmu, mu taru, mu ciyar da abinci sadaka domin murna da girmamawa ga ranar haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu zauna muna sauraron tabi'unsa da mu'ujizozinsa da tarihin haihuwansa, domin zukatanmu ta kara samun nasuwa da kuma kara soyayya da shauki zuwa ga ma'aiki.
Kamar yadda shi annabi zatin kansa shi ma zuciyansa takan ƙara samun nasuwa da sauraron tarihin maulidin annabawa da suka shuɗe. Da wannan shi ma annabi zuciyan shi take ƙara samun nasuwa sauraron labarin annabawan da suka shuɗe. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani a cikin suratu Hudin yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama: wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbit bihi fu'adak. Ko ba yaushe mun su Allah muna kinsatta maka, muna koro maka labaran annabawan da suka wuce saboda zuciyanka ta kara samun nasuwa. Sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya same shi wani wuri in ran shi ya baya ta shiga Allah ce mai fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ba kai kada aka fara yi da ma ka yi haƙuri kamar waɗannan manyan manzannai da suka shuɗe gaban kan nan suka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. To haka Allah ke gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي
من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Na'am. Don haka ya mu mazowa imani, ga ba'adin ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda mun iya ciro hukuncin maulidi a ciki. Domin in kana neman aya karara da Allah ya ce a yi maulidi, Alkur'ani ba ka gani, istinbati ake yi. Kamar yadda mai inkarin maulidi kuma ba shi da aya karara wanda Allah ya ce ka a yi taron maulidin annabi ba shi, shi ma wani aya zai riko shi ya doki maulidi ya sa ciki. Don haka ka dubi ayoyin ga da za mu kawo, don Kur'ani bayan ka karanta ka kare kana iya ciro hukunci a ciki. To shi da mu yi istinbatin maulidi a cikin waɗanga ayoyin ga da za mu karanto gwargwado. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fada a cikin hakkin mutanen annabi Isa yayin da suka ce mai Ubangijinka ya iya sauko mana da teburi da abinci daga sama, ya ce musu he ku ji tsoron Allah. Suka ce a'a, muna so in abincin ya sauko ne mu ci, zuciyarmu ta kara samun nasuwa kuma mu yadda kai ne gaskiya ne. Nan annabi Isa sai ya roki Allah yana cewa rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, Allah ka sauko mana da teburi da abinci daga sama. Ka duba tafsirin Jalalain, takunu lana idan, bima na ranan saukan wanga teburi za ta zama rana ne da muna girmama wannan ranar kuma muna daraja ta. Li'awwalina, ga mu ‘yan farko, bi ma'ana mu mutanen wannan zamanin da aka yi haka kan idonmu, wa akhirina, da jama'an da da su zo bayanmu, da mu rinka tunawa da ran da teburin nan ta sauka, mu riƙe ta rana mai muhimmanci muna girmama ta. Ka duba kuma tafsirin Khazin ya ce bi ma'ana nattakhidhu zalika al-yawm allazi, da mu riki wannan ranan da teburin nan ta sauka ranan idi, muna girmama ta muna kuma bauta a cikinta. Shi aka saukar da wannan teburin ranar Lahadi. Shi nasara suka riki ranar Lahadi ranar murnansu, ranar maulidi, rana na girmamawa a gunsu. Wannan ayan kenan. To me za a iya cirowa ciki? Fa yustafadu min hadhihi al-aya, abin da za mu iya cirowa cikin wanga aya cewa girmama wani ranan da Allah ya baka wani ni'ima, wannan yana daga cikin al'adan al'umman da suka gabata, hatta annabawansu. In Allah ya maka wani ni'ima wani rana, to wannan ranan ka rinka girmamawa. Sa'an nan in irin ranan ta sake zagayowa a cikin shekara kana cikin rayayyu, ka tuna da ranan ka girmama shi. Wai yana da cikin al'adan annabawan da suka wuce da kuma al'ummansu. Qur'ani bayan ka karanta, hankali kuma na iya ciro hukunci a ciki. To don Allah jama'a, saukan teburin da aka saukar ma nasara ya fi haihuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In an girmama ranan saukan tebur, na laifin wanda ya girmama ranan haihuwan annabi sallallahu alaihi wasallama?
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Aya na biyu, Ubangiji na cewa cikin Alkur'ani inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, har zuwa ƙarshen suran. Mun saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadr, don haka daren Lailatul Qadr ta yi daraja don cikinta aka saukar da Qur'ani.
Har ya kai ibada a cikin daren Lailatul Qadri ta fi ibadan da za ka yi a cikin watanni ɗaya 1000 da ba Lailatul Qadr a ciki. Wannan darajanta kenan don an saukar da Kur'ani cikinta. Don Allah ya ɗan uwa mai hankali, me kace da daren da wanda aka saukan ma Alkur'anin, wanda Kur'anin ta sauka saboda shi, me kace da daren haihuwan shi? In Lailatul Qadr ta yi daraja ba don komai ba, don Kur'ani a cikinta aka saukar. To me kace da daren wanda don shi aka saukar da Alkur'ani? Me kace a cikin darajar wannan dare? Wannan hujja ne karara wanda ke tabbatar da cewa maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da girmama ranar haihuwansa Ubangiji ya yi umarni da shi, amma da aka yi istinbati ne, bai fito da maganar zahiri ga gashi nan a cikin Alkur'ani ba. Na uku daga cikin hujjojin maulidi a cikin ayoyin Alkur'ani wanda za mu yi istinbati, Allah na ce muna: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu." Da aka kafa hujja da wannan aya, ba'adin masu inkarin maulidi shi ce wai na mamaki in ana batun wani maulidi da hujjar maulidi cikin Alkur'ani shi an kawo "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi zalika falyafrahu", ba su binciken sababin nuzul. Me yasa aka saukar da ayan? Ba kan batun maulidi ba ne. Mamaki malami yayi wanga magana. To Allah gyara.
Amin, amin.
Ubangiji na cewa Alkur'ani: ya Rasulallahi, ka gaya musu, bi fadlillahi, da falalan na Allah da ya ba su, wa bi rahmatihi, da rahaman Allah da ya ba su, fa bi zalika, don waɗanga abu biyu, falala da rahaman ga, falyafrahu, su rinka murna, su rinka farin ciki, huwa khairun, farin cikin nan shine mafi alkhairi gare su, mimma yajma'una, ga dukkan wani taro da da su yi na murna. Murnan falalan Allah da rahamansa ya fi murnan dukkan wani taro. To, Kur'ani na malumma ne, kuma waɗanda suka sani. Mu koma mu tambayi malumman tafsiri, mu aje su duka, mu tambayi Ibnu Abbasin, hibrul umma, don shi Annabi ya kama kanshi ce: "Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil." Wani fassara wannan malamin yayi ma wannan aya? Ibnu Abbasin kuma gashi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'anan fadlullahi al-ilmu, shine ilimi, wa rahmatuhu, ma'anar rahmatuhu nan shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ya ƙarfafa maganar shi da faɗin Allah da ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mun so Allah ba mu aiko ka ba face ka zama jin kai ga talikai baki ɗaya. To kaga ashe in akwai wani rahaman da za a yi ma taro a yi murna da ita, akwai wanda ta kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Babu. Don shi rahama na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi cancantan a yi murna da ita. Kuma wani hadisin Annabi na cewa: "Ana rahmatul muhdat, ni ne wannan rahaman nan da aka baku, don haka ku yi farin ciki da samuwa na," sallallahu alaihi wasallama. Za mu kawo hadisi ɗaya nazarin zuwa ga lokaci ya so mu ajiye, in Allah ya kai mu sabon sati za mu kuma ɗora daga inda muka saya. Hadisi da za mu kulle da shi shine hadisin nan wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da aka haife shi, an zo an ba amminsa, shine Abi Talib, bushara cewa matan ɗan uwarka ta haihu. Ya tambaya me aka samu, aka ce mai ɗa namiji. Murna da cewa an haifi ɗa namiji, ba ma shi ya haifi ba, ɗan uwarsa Allah ya azurta shi ɗa namiji. Wanda ta zo ta ba da wanga bushara, bauya ce, kuyangansa ne, she ce: "Na ‘yantar da ke don wanga bushara da kika bani." Abu Lahab ko? Jazakallahu khairan. Ya ce: "Na ‘yantar da ke don wanga bushara da kika bani." Ya yi murnar rana ɗaya, murnar rana ɗayan ga ya amfane shi. Shine wani malami yake zance na cewa, to in wannan kawuri kenan wanda Kur'ani ya tabbatar da zargen shi, Kur'ani kullum ana sine mai, kuma dai dawwama a cikin wuta, Ya zo cewa kowane ranar Litini ana sawwake mai azaba, yana samun ruwa yana tsotsa a hannun damansa, wannan babban yasanga, kuma yana samun nono yana tsotsa a cikin yasanga na sababa in an mai tsauki, saboda yayi farin ciki na rana ɗaya da haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai mai hankali, me kace ga wanda kullun yana murna da samun manzon Allah? Duba, mun yi taron maulidi jiya a makarantarmu na Wataniya. In da ka mana adalci, zo ka duba wurin nan, me aka yi da ya saba ma shari'a? A cikin taron maulidi ka ji abin da ya sa maulidin ba kyau, she ga mashayan wi, ga kaza, ga kaza. A'a, ka yi adalci. Da Annabi zai fita ya je hijira, an ce maka kowa ya bi Annabi don son Allah da manzonsa. Amma kaga jama'an nan, ka ce duka da jama'an me hijira ne.
A masalla ma mashayin wiwi na shiga masallaci.
To, ma'ana ya ce bana mashayi na shiga masallaci ya yi sallah. Don haka shi gwada sallan ne ba kyau. Don haka kai mun kai ka adalci. Abinda ba kyau a cikin maulidi, haɗuwan maza da mata, wannan mu ma muna faɗi. Inda maza da mata za su yi cunkoso, ana haɗuwa ana rawa, wannan ba kyau. Don shawun ma ya hana, yana cewa ya ayyuhal banati zahimnar rijala fi nailil ula amma bi abdanin fala. Ya ku mata, ku yi gogoriyo da maza amma cikin neman ɗaukaka. Duk matsayin da namiji ke iya hawa, mace ke ma kina iya hawa, amma ka ku yi haɗuwa da maza da goga jiki da jiki. Don haka cikin maulidi, abin da kaga wani na yi gefen maulidi da ba ya da kyau, abin da ya kawo shi kenan. Amma wanda ya kira taron maulidi ba don wannan ya kira jama'a ba. Wanda ya zo maulidi ka sami shi filin maulidi kuma ya saurari abin da ake buƙata. Saboda shi jama'a, mu yi ma kanmu adalci, sa'annan kuma mu yi ma ilimi, mu ba ilimi hakkinsa. Wanga hadisin ga malam kan shi da mu haji. Wasu sun ce hadisin ga bai inganta ba, bai inganta ba. In ya inganta kenan kahuri aikin shi ya amfanar da shi lahira. Alhalin ko Allah ya ce wa kadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To gashi an ce wai ya ‘yantar da Suwaiba, kuma wannan ‘yantarwan ta amfane shi, kenan an karyata nassin Qur'ani. Suka kafa hujja da aya na biyu da Allah ke cewa, inda Allah ke cewa wa habita anhum ma sana'u wa batilun ma kanu ya'malun. Duk wanda yake kahuri, duk abin da ya aikata ya lalace. Suka ce wannan hadisi bai inganta ba. Eh, haka ne, hadisin ba ta yi karo da Alkur'ani ba. Aikin kahuri duka ya lalace tun nan duniya, Allah ke biyan shi. Amma wanga aiki ya keɓanta ne ga manzon Allah. Da yake alherin Annabi aka yi dama, to alherin da aka yi ma Annabi, Allah bai tozartar da wannan alkhairi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Dubun dubatan godiya zuwa ga babana Sa'id Muhammad Jibril. Jama'a, babana kenan, kai ma ka kawo babanka, shi ma yayi bayani na inda aka ce maulidi ba ya da kyau. To alhamdulillah, Allah ya saka wa babana da alheri. Ya mana magana akan falala na wannan wata na Rabiul Awwal da maulidi da ake yi a cikin watan Rabiul Awwal. A cikin bayanin malam, inda za mu yi dan ta'aliki kadan a cikin maganan shi, ya yi magana ya ce ainihin soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaita akan yin maulidi kadai ba, cewa in kana yin maulidi shine kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in baka yi baka son Annabi. Ya ce a'a, don me? Hakikanin soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam shine me? Ittiba'u sunnatihi, bibiyan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya ce in kana bibiyan sunnan Annabi, Annabi ya yi kaza kana yi, ya bar kaza, Annabi ya yi kaza, ya yi kaza kana yi, amma sai ba ka yin maulidi. Ya ce shi ma wannan har wa yau soyayyanka ga Annabi bai cika ba. Ya ce haka in kana yin maulidi ba ka bibiyan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma soyayyanka ga Annabi bai cika ba. To a nan kaga zance da malam ya yi, masu hankali mu yi tunani, zance ne na adalci da ya yi mana. A cikin zancen shi, ai da ya ce hakikanin bin sunna, soyayyan Annabi shine bin sunnan shi.
To ai yin maulidi ma yana daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don malam ya karanto mana hadisi na ruwaya na Muslim da ya ce an tambayi Annabi dalilin yin shi azumi ranar Litini, me ya ce? Zaka yawmun wulidtu fihi, ranan da aka haife ni kenan a cikinsa. Ashe Annabi ya girmama ranan da aka haife shi, ya zama mai kenan sunna. To kai ma ashe ya kamata ka yi wannan sunna. To amma wani zai ce, to ai Annabi azumi ya yi, to ku me yasa ba ku yin azumi, kuke zama a ci abinci? Yance eh, mu ma yin maulidi mu tattaru mu karanto tarihi mu raba abinci mu ci, mu ma yanda za mu iya nuna murna kenan. Kowa da yanda yake murnarsa. Ka duba cikin fikihu sunna, babu nadiri, babi na yin baka. Wata mace ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi baka ne cewa in Annabi ya je yaki ya dawo lafiya, ta zo gaban shi ta saya ta buga mandiri, ta buga duf, ta yi rawa. Ita ma bakan da ta yi kenan, murnan da za ta yi kenan. Da Annabi ko ya je yaki ya dawo lafiya, she ta zo ta ce, ya manzan Allah, na yi bakayya cewa in ka dawo lafiya zan zo in saya gaban ka in yi kidi in yi rawa. Annabi bai ce mata, hey, kidi baya da kyau, ki bari kaza kaza ko a'a. Dai ya fahimci cewa ita ma yanda za ta iya ta yi nata murnan ya dawo lafiya kenan. Me Annabi ya ce mata? Ufi bi naziriki, ki cika bakayya da kika yi. Kaga Annabi ya ce ta cika wannan baka, bi ma'ana ta yi kidin, kuma ta yi rawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba cikin fiqh sunna babu nadiri ka gani. To kaga wannan yanda ita ma za ta iya ta yi nata murna kenan. Tare da Annabi ya ce, man nazara an yuti Allaha falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Wanda yayi baka zai bi Allah ya bi Allah, wanda yayi baka cewa zai saba wa Allah kada ya saba ma Allah. Kaga inda a ce wannan abin nan da ta ce za ta yi sabon Allah ne, Annabi ya ce ta cika. To mu ma yanda za mu nuna namu murna kenan. Kai ma ka yi ƙoƙari da shi, kai ma ka kama azumin nan kana yi. Kaga mu duka mun dace kenan, mun girmama Sheikh Muhammad Al-Alawi Al-Maliki, wanga dattijo bawan Allah, malamin Saudiya ne, malamin Maka, ya yi shuhura, kowa ya san shi, almajirai duka sun san wane ne Sheikh Muhammad Alawi Al-Maliki. A cikin littafinsa da ya yi Haulal Ihtifal bi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi a ganinsa, a nashi fahimta, bid'a na maulidi shine kawai a takaita shi cikin Rabiul Awwal kada za a yi maulidi, kuma daren 12. Shi ganin shi wannan ne ma bid'a. Don me? Ma'anan maulidi girmama, bi ma'ana bayyanar da murnan samun Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe bayyanar da murnan samuwan Annabi kuma kowane lokaci ranar nunawa ne. To Allah ya saka wa malumanmu da alkhairi. Wannan shine gwargwadon abin da za mu karanto. Mun gaya muku